Duk yadda ka juya ɗayan hudun nan kake, ko kana cikin ni'ima, ko kana cikin ibtila'i, ko kana cikin biyayya, ko kana cikin sabo. To wannan lokutan guda huɗu, kowanne a cikin su akwai abin da halarar Allah ta hukunta ana neman ka da kai a wayannan lokutan. Menene? Fa fin ni'imati ashkuru. A cikin ni'ima an kasance ka a lokacin da an buga harka, al'amura sun gudana yanda ake so, ga kuɗaɗe suna shigowa, ga lafiya, ga al'amura komai yana gudana normal. To me ake nema daga gare ka? Ashkuru, godiya. Me yasa ba a ce alhamdu ba? Aka ce al-ashkuru. Me bambanci tsakanin alhamdu da ashkuru? Alhamdu ya iya yiwa godiya da harshe, ka ce alhamdulillah. An fahimta? To idan harka tana gudanawa, al'amura suna gudanawa normal, Allah ya baka kuɗaɗe waye, to ba kawai ka ce alhamdulillah kai shiru. A abawa malam, sai ya ce a gode wa Allah mun ce alhamdulillah. A ya baka miliyan 10 ka ce wai alhamdulillah kawai yake nan magana ta kare. Haba malam, ai ba ta kare ba. Ai ashkuru ake nema malam. Miliyan 10 nan fito da ita ka tsakura abin da za ku tsakura ka rarraba al'umma annabi. Domin yana baka miliyan 10 nan, to ya naɗa ka haliban zani, kai ma Allah ne a ban kasa. Amma ba wai ina nufin kai ma ka zama Allah ba, a'a, kai wakilin Allah ne a ban kasa. Haka ya ce, wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi. Kayan Allah ne ya danka shi hannunka, to ya ce ga yanda yake so kai, wakilin Allah ne kai a ban kasa. Ku ciyar daga abin da na sanya ku halifofi na a ban kasa. To ana nan ka cire ka bayar, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. Idan kai haka, to shakartallaha, sai a ce ka gode wa Allah. Idan ba kai haka ba, sai a ce kafarta billahi, ka butulce wa Allah, ba ka kafirce ba, ka butulce wa kai wa Allah, kai butuli ne. An fahimta? Yawa, ka kuma butulcinka ba kowa kaiwa ba, Allah kaiwa. To tunda dukiyar tasa ce, an fahimta, ya gaya ma dukiyar tasa ce, shi ya baka ya naɗa ka akai, ya ce ga yanda yake so kai, sai ka ƙi. To dan Allah ya gwada ma dukiyar tasa ce ba taka ba. An fahimta? Miliyan 10 nan kawai sai a sa ta a crypto currency. An fahimta? Ana nan, ana nan, koyin yana tafiya, yana tafiya, shikenan. Allah ya kiyaye. Eh, an fahimta, sai ta yi baki, ja take yi ko baki take yi, sai ta yi ja. An fahimta? Tana yin jan nan sai ka ji miliyan 10 nan ana 10,000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya gwada ma kuɗin dawa ba naka ba ne, nasa ne. Da ya ce ka yi yadda yake so ka ƙi, sai ya ce to bara mu yadda muke so da kuɗin mu, dama namu ne. An fahimta? Sai kawai ta ja, kuma kai baka isa ka tare ta ba, tana waya ba za ka fasa wayar ka riƙe ta ka hana ta tafi jan ba, ba yadda za ka. Sai kawai ta ja ka ji babu. An fahimta? Wannan ɗaya kenan daga cikin rundunonin Allah. Allah yana da rundunoni, faɗa yana da ɗawa'i, faɗa ba ala ya da'ibun min rabbika wa hum na'imuna. Ba haka wayancan suka yi ba ashabul gona, ubansu in yayi noma ya kasa uku, kaso ɗaya ai sadaka, kaso ɗaya a ajiye wanda shi zai ci da iyali, kaso ɗaya kuma a ajiye wanda shekara in ta zagayo shi za a shuka. Duk shekara haka yake yi. Ashe su yaya abin nan damun su yake. Yana mutuwa suka ce to Allah ya taimake mu. Suka ce wallahi ba za mu yi ba, abin da babu yake yi wallahi ba za mu yi. To ya za a yi? Suka ce to kun san fa talakawa sun san ranar da za mu girbi, zuwa za su cika. To yanzu me za mu yi? Suka ce mu fita kawai da wuri mu girbe ta mu kwashe kafin su zo ma mun gama mun kwashe. Haka kawai sai dai su zo su gaba komai, mu ba za mu bayar. Allah ya ce haka za ku yi, to ba za ku yi.
Faɗa ba alaiha da'ibun min rabbika wa hum na'imun. Bayan da an yi miki aka ce hakan za a yi, hakan za a yi, hakan za a yi. Yake na Allah ya ce to ke wuta je ki cinye, yadda talakawan ba za su ci ba kuma ba za ku ci ba. Wuta ta zagaya ta ƙone gonan nan gaba ɗaya. Shikenan gobe aka tashi. Menene wagadau ala harbin qadirina. Aka wayi gari bisa nufi suna ganin yadda suka faɗa ɗin nan haka za su zarta. Fatana ɗau musbi'ina, suka yi shela cewa ku to, suka yi asubanci, anibidu ala harsikum in kuntum sarimina, ku zo ku sammako gonar ku aje, in dai masu yankewa ne ku zo mu je a lokaci yayi. Shikenan ya aka yi? Eh, fandalaku wa hum yatakafatuna, kaji sai aka tafi ana dan kukkuya, ana kasa da murya, sadaf sadaf ya daga ba Allah ya dukulan lalewa alaikum alaikum. Allah sarki talaka. Shine wani ya ce a tausaya talaka ko mai waƙa, wani mai waƙa ya ce Allah sarki talaka. To wannan shine kaji ashe ba tun yau ake kin talaka ba. Aka ce wai Allah ya dukulan kai talauci ai bala'i ne, Allah ya mana tsari da talauci. Aka kawai shi talaka ba shi ya sayo kansa talauci ba, amma bakin jini ne da shi. Sai ga da an gaishe ba an hunna sa kadi zahabu. Eh, da an gaishe kuma shi wai talaka fitinanne ne, saboda kawai bai da kuɗi, sai ai fitinanne ne. Ai talauci ai wasiba ne, musamman a ƙarshen zamani, kai musamman a Kano ɗin nan talauci bai da daɗi. Allah ya ɗauke mana albarka annabi ya mana katangar tsari da shi. Eh, ba shiga a ce girman kai ba, in ya kuma shiga har ga ya biya fitina da shi. Aka ce Allah ya da kulan na yawma alaikum miskina, ka talaka talaka aka su maza maza mukuci. Shikenan ana zuwa balan mara awa qalu me inna la dallu, suka taho daga bakin layi sai wannan gonar wane ce, wannan ta wane ce, wannan suna zuwa ga kan daga cika bata muka, a koma bakin layi, sai a koma, dan aka koma ya aje a kuma tahowa, sai a ce ga ta wannan, ga ta wani, ga kuma ta wani, ga suna zuwa ya su gani kai bata muka ba ita bace. Sai da dai suka tabbatar, suka ga cewa wannan ƙwarai ita ce, tabbas gonan mu ce wannan. To ya za a yi? Allah ya kona ta. Abinda kuke yi Allah ya raya ta gonar, kun ce ba za ku yi ba. Wallahi tallahi ba za samu da kankamo, wallahi ba zai taɓa rabuwa da asara ba. Yawwa, da damuwa da ɓacin rai da asara wallahi ba su taɓa rabuwa ba, abokanai ne. Samu da mammakewa to haɗe suke da asara, ba a rabuwa wallahi, ba a taɓa rabuwa ba. Allahumma a'adi mumfikan kalaban wa a'adi mumsikan talaban. Shi kuma alheri haɗe yake da samu, ba sa taɓa rabuwa. In an bayar, wa ma an faqtum min shay'in fa huwa yukhlif, abin da kuka tayar ko kaka Allah zai maida. Da haka duk wanda kaga suna rabka asarorin nan, galibi zakka ce ba zai. Shi in lokaci yayi kaki fitarwa, to Allah sai ya fitar, kuma shi ba daidai yake fitarwa ba. Ina ruwan Allah da wani wayo idan raƙuminka ya kai guda 5, ina ruwansa da wannan lissafin? Ai naku ne wannan. Eh, ai shin Allah ya tashi nasa zai yi lissafin kawai, sai ya fitar da an ce in an kai a kasa 40, in aka kasa 40 a ba da kaso ɗaya, kai ne wannan take kanka. Shi Allah zaka rataya mai yadda zai fitar da zakka da wani lissafi da wani waye, ba wannan zancen kawai. In ya tashi yanka zai yi kawai sai ya fitar. Ta yi baka yi sharan masallaci ba, kai ta kasuwa, baka ba wa mutanen Allah musakini da Allah ya ce lil fuqara wal masakin, shikenan wani dan buwan nan ya zo sai sha muke kai maka wannan kawai ya fice, ya baka da shafaqiya, ya buga ka kawai ya kwakushe kuɗaɗen ya baka da shafaqiya, shikenan sai yau mata kunu kuwa. Amma dai an riga an damfare, ba yadda za a yi ka gani. Wancan bawan Allah shi wani yana tafiya a daji kawai sai ya ji za a yi ruwa, da kunnensa sai ya ji a sama ana cewa iski hadiqata fulani, kai ruwa gonar wane kawai muka ce ka je a yi ruwa nan, banda duk shauran gonaki iya tasa kawai za a je a yi. Ya ji an faɗi sunan mu, ya kalla a daji yake, ya waiga ya waiga ya ga bai ga mai magana ba.
Ya ji dai magana daga sama, ya ji ta, an ce ka je gonar wani ka tafi. Yana tafa yana tafa a dajin nan, ba sai je tadda wata gona, ga wani mutum a cikin gonar, iya gonar nan kawai ake ruwa, banda nan ba inda ake ruwa. To ya ce da wannan bawan Allah, kai bawan Allah kai ne wane? Yace ni ne wane. Yace kai na ji sunanka a sama, kai kuwa me kake? Yace wannan gona dai ga ta ne yadda kake gani, in an noma ta za a kasa mu, kaso ɗaya mu ci, kaso ɗaya mu raba, kaso ɗaya mu aje, bara a sake shuka. Haka ake yi. Shi Allah yana so. Jiya ina kallon wani kilif na Malam Umar Sani Baki, yana faɗa, ya ce mutum yana rashin lafiya sai a tafi India, sai a ce a tafi Egypt, sai a ce a tafi gari kaza. Yace ana ta rabka mulamulai, ya ce wannan kuɗaɗen ba za a kasa ɗarin su a ware wani a ce to ga na Allah kuma a yi sadaka kan Allah ya ba da lafiya, ya ce ba za a yi ba. Ba wannan, a'a kawai a tafi dai a je gurin tura da arna da waye, a je a nemo lafiya gurin su. Maimakon wannan a ware wani kaso kuma a faranta a talaka da waye, wanda shigar da farin ciki zuciyar mabukatan nan kaɗai Allah sai ya kalla sai ya biya muradi. An fahimta? Yo addu'ar da ake kawo malamai kuɗaɗe wani lokacin ai ba lazumin Allah yake kalla ba. An fahimta? Ai ba lazumin Allah yake kalla ba. To malami yana tarafkan wa a sallah, ka gani ana ta sujjada kabali da ba'adi. To ba dole a yi kabali da ba'adi ba, to ba a ta an koshi ba kuma an bar iyali gashi da waye da waye, dole a yi kabali da ba'adi. Ku kuma kun ji ku hankalta an ji. To ka zo yana cikin irin wannan yanayi, ka zo ka aje mai dubbai ka ce gashi Allah wata malam wata buƙata ce ake waye da to ai wannan iya farin cikin da zai kawai Allah sai ya kalla sai zai biya buƙata. Khairun nasi man yanfa'un nas, dayyan mutane wanda yake amfanar mutane. Mutane suna cikin wani hali, an fahimta, ana cikin wani yanayi. Yanzu wanda Allah ya bashi kuɗi ya bashi kullun aljanna, ya dai ya ce baya so. An fahimta, sai dai ya ce baya so. Mutane nan mabukata na gani nan mala abba ya ga mana sallah ce ake yin ta jam'i jam'i irin na kasuwa, a ce sujjada ba a yi ta ƙwaya ɗaya ba, ba wanda ya san dai daga waje wani ya ce wai sujjada ɗaya aka kan masallaci, a ce an yi sujjada ƙwaya ɗaya da liman da mamu, sallah irin ta kasuwa mai yawa, a ce wai ba wanda ya iya, wai mutum ɗaya ne a ciki ya ce musu wai sujjadan nan ba ƙwaya ɗaya aka yi. Aka ce awa ba, sannan aka da aka gyara sallah. Kai ka san mutane suna to kowa da nasa irin zancen, duk sallar kowa za ta yi rai yake sallar dai dungura kawai ake yi, ana an saba yi, amma kowa bai san me yake cewa ba a sallah saboda yanayi. Eh to talaka su suka ce sai ba har aka yi amma aka ce ai shi ne kawai da ya zo shinkafa ta da dubu, aka ce ai za ta da 5,000. Aka yi ta faman cewa aka ƙi cewa a zaɓi wanda Allah ya zaɓa mana mafi alheri, ya zaɓa, sai a ce a kai maki ne in ka ce a zaɓa mafi alheri.